Soyayyar mafarki ta kama zuciyata, ni ban yi zato ba. Wata kyakkyawar halitta muke soyayya a mafarki, kullum in na kwanta sai ta zo min a mafarki, har ma na yi mata alƙawar ni zan ba da sadaki. Na faɗa rijiyar soyayya ta mafarki, fita ba ta da sauƙi, mun shaƙu da juna kamar uwa da ɗanta a mafarki. Amma a zahirance idan na farka bacci ba na tuna ta raina kuma ba ta damuna, amma a kwana tashi ta baro cikin mafarki ta shigo rayuwata, ni kuma na ba ta gata, so ya saka ni bauta. Sona tana ta girma, zuciya tana ta fama, har ma na zama kurma, zuciya tana ta kirma, na fara laulayi, jiki ya canja yanayi, na rasa ya zanayi, a ina zana same ta mu ɗanyi tozali, fuskar ta walwali tana da kyawun hali a mafarki na gani. Sanadin santa na fara ƙirƙirar baccin rana, dan na ganta kuda zuci ta rage min wani ƙuna, amma in na kwanta ba ta zuwa guna, ga jikina ya rame santa ya sa na rami, amma in na kwanta baccin dare sai ta zo ta ce mini ni gwarzo. Dukkanin nazari na na mallaka shiga surarta, idan na zauna in dinga bitar ta ɗinta, wata rana ta dinga min gizo in ga fuskarta. Na riga na zauce a santa wanda ya sace ni, tunda ya sassaƙi zuciyata har yayi mini rauni. Wata rana muna cikin soyayya a mafarki, na ce mata ta wanke bani duk adireshin ki, wata rana zan zo gidanku domin samun ki. Ta ɗauke shi ta bani firita ke na farka zuciya na ta zumuɗi, na ɗauko wani biro na rubuta shi a kundi. Asuba nai sallata gari na wayewa, ba zancen karyawa, garin so za na nufa tun da so yayi min ramfa. Zuciyata tana ɗauki zana je gun mai sona wadda santa ya kama ni har yayi wa rai rauni, da na san me za ya faru da ban tafiyar ba, da ban tafiyar ba.